Alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da mugayen hare-hare, amma ta ina? A bakin ruwan Hormuz da kuma ruwan Oman da kuma ruwan Bahrain da kuma ruwan Kuwait, wato a manya-manyan ruwa na ƙasashen Larabawa, wanda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta notar da jiragen ƙasar Amerika da kuma jirage na ƙasashen da suka ba da haɗin kai wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan matakin ne na ƙoƙarin kare kanta da kuma ƙoƙarin lumar da wa'annan jiragen, saboda akwai ƙananan missile da ake harbowa daga cikin wa'annan jiragen, shi yake ƙoƙarin zuwa shiga cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin kare su. Amma har yanzu wani jirgin saman su bai yi garazan kutsan shiga sararin samaniya Jamhuriyar Musulunci ba, saboda irin matakan da Jamhuriyar Musulunci da abubuwan kariya da take da shi a wannan yankin. Amma dai a yanzu haka mai ana ta fafatawa, inda Jamhuriyar Musulunci take haran jiragen ƙasar America da kuma jiragen ƙawayen ƙasar America wanda suke taimaka mata a cikin daren nan. Kuma cikin ikon Allah mu muke yin nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, saboda yanzu haka an fara gwabzawa kuma ana gwabzawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya daura Jamhuriyar Musulunci, wato uwa ga musulmai, wacce take so ta zama garkuwa, kuma ce ta zama garkuwa ga musulman duniya gabaki ɗaya. A taya ta da addu'a, Allah ya daura ta a kansu, Allah ya gargaza su kuma ya ci gaba da kunyata su kamar yadda a kullum Allah ne yake kunyata su, su suke iban kashin su. To haka muke buƙata. Saboda haka ba ta da kowa sai Allah, kuma sai kai sai ni da muke tsaya muke musu addu'a. Ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa tsakanin ƙasar American da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. A inda labari yake zuwa mana cewa ƙasar American tare da haɗin gwiwar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, sun kai hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu haka ana nan ana jin ƙaran fashe-fashe. Amma wata majiya da muka ji daga ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa missile ɗinta da abubuwan kariyanta ne yake ƙoƙarin kare abubuwan da ƙasar American da kuma tare jiragen ƙasar mamaya da na ƙasar American wanda suke ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare a wannan tsibirin na ruwan Hormuz, na ruwan Hormuz kenan, wanda Jamhuriyar Musulunci take da mallakin shi kuma take da ɗaruruwan abubuwan kariya, wanda ya suna da yaƙinin cewa shi kaɗai ne yake hana su shigewa ma cikin Jamhuriyar Musulunci kenan. Wanda a cewar ƙasar America kuma ta fito ta tabbatar da cewa ta kai mugayen hare-hare kuma sun yi nasara sosai. Ta faɗi abubuwa ne na ƙarya wanda ƙasar America suka fito suka bayyana da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar mamaya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa babu wani hari guda ɗaya face illa iyaka abubuwan kariya da kuma abubuwan da yake kare hare-haren da suke kawowa kuma da sauke jiragen su ta sama kenan. Amma kuma ta ƙasa ana nan ana fafatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci akan makiya Allah, makiya addinin Musulunci, makiya manzan Allah. A ci gaba da Alhamdulillah jama'a, ana nan ana gwabza faɗa fa tsakanin ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci. A cewar dakarun juyin juya halin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da cewa sun harbo jiragen yaƙin sama na Jamhuriyar Musulunci, wato F-15 da kuma F-15 da F-15 da kuma S-16, wanda suka harbo su a cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta hari manyan barrack ɗin ƙasar America da ke cikin Iraki, wanda ta ce babu wani abin da ya rage a wannan barrack ɗin, wanda kuma ta fitar da sanarwar cewa ta rufe bakin ruwan Hormuz baki ɗaya. Sannan kuma ana nan ana ta fafatawa a kan ruwa nan ma na Hormuz ɗin, inda Jamhuriyar Musulunci take ta kakkaɓa jiragen su. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya nan ba, ta ce ta yi accepting ɗin wasu jiragen yaƙi na ƙasar America wanda suka shiga wata fomar Jamhuriyar Musulunci, wanda sai da suka shiga sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta kunna air defense ɗinta, wanda a yanzu haka da air defense ɗin Jamhuriyar Musulunci yana nan yana ta kare makaman da suke da wannan jiragen suke harbawa, kuma sannan yana ta harbo jiragen ƙasar America a yanzu a cikin daren nan. Wato muna gaya muku cewa ƙasar America ita take fara yaƙi da zumman nasara, amma kuma a ƙarshe idan suka taɓa Jamhuriyar Musulunci kuma sai ta ƙwace nasarar, sannan kuma ta ci gaba da gargazar su. A yanzu dai haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da gargazar su. Kuma sannan magana da a labarin da yake zuwa mana, iya sansanin sojojin ƙasar America da ke cikin Iraki yanzu babu wani abin da ya fita a cikin wannan. Ta sanar da cewa ta tashe shi baki ɗaya, sannan kuma ta harbo jiragen yaƙin ƙasar America a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya kunyatar da wa'annan Yahudawan da kuma wa'annan Nasarawan da kuma munafukan musulman da suke ƙoƙari dai su ga sun kai uwa Jamhuriyar Musulunci, wacce take so ta zama, wacce ta zama ginshiƙi ga musulman duniya gabaki. To alhamdulillah jama'a, sako daga Alisu Waga, yau ma muku cajin wayar ku ku ajiye a gefen ku saboda akwai kallo. American ta ɗau alwashi, Iran ta ɗau alwashi. American ta ɗau alwashin mai da mummunan martani ga Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ma ta ɗau mummunan alwashi na mai da martanin da ya fi na jiya da kuma shekaran jiya.
Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan ƙasar America ta yi kuskuren kai mata hare-hare ko da su ɗaya ne a ƙasarta, to za ta fuskanci ramuwar gayyar da ta daɗe bata fuskanta ba, wato da ta daɗe wacce ta fita jiya. Kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ta ƙara da cewa duk ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai mata hari ko kuma wajen taimakawa ƙasar American, su ma suna cikin wannan kai hare-haren da za ta kai na ramuwar gayya. Sannan kuma ta fito ta tabbatar da cewa harin American ga Jamhuriyar Musulunci tamkar ta buɗe fagen kai wa ƙasar Isra'ila hari ne. Wato Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alwashin cewa a cikin ramukon gayyar da za ta yi, ita ma idan American ta kai mata hari, za ta bambama ƙasar America, za ta bambama ƙasar mamaya, wato za ta bi gadodinta da tashoshin jirage da tashoshinta na ruwa da kuma tashoshinta na mai da kuma tashoshinta na ruwa na wutar lantarki da kuma kai mugayen hare-hare ga ƙasar mamaya kenan, inda ta ce ta ɗauki wannan matakin ne kawai saboda idan ƙasar Amerika ta kai mata, ta san da cewa ba za ta bar ta ba, za ta bi ta duk inda take a Middle East ta kai mata farmaki, kuma sannan za ta daki zuciyarta, wato ƙasar mamaya kenan. Saboda haka kowa ya ajiye wayarsa, yau ma akwai ramukon gayya. To kuna tunanin cewa wannan cika bakin da Trump ɗin yayi zai kai hare-haren? Ni na tabbatar da ba zai kai ba, kumfar baki ne. Idan kuma ya kai, zai ga da gargazar da ya daɗe bai gani ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta gama shirya komai. Babu wani hare-hare, babu wani mugun nufi, babu wani mugun nufi da wani jirgin yaƙi da zai taso daga Jamhuriyar Musulunci, ya taso daga ƙasar American, wai su yi tunanin za su yi mummunan hare-haren da zai jikkata su. Za a kare harin, za a kare, Jamhuriyar Musulunci za ta kare harin, kuma za ta baro da jiragen, sannan kuma za ta maida musu martanan da ya jijjiga su, musamman da ta ce za ta maida hare-haren ne kai tsaye ga ƙasar mamaya. Allah taimake ki uwa, Allah taimake ki uba, Allah taimake ki uwa, Allah ya agaza miki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya tsare ki, wallahi Allah ne ke tare da ke, ba dan adam ba.
Jama'a, yanzu kan baki alƙalami ya bushe. Sannan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta gargaɗi kowa da kowa, wato ta yi kira ga ƙasashen da suke da sojoji a kusa da bodar ta, kowa ya kwashe sojojin shi, saboda idan ba su yi haka ba, bala'i zai iya faɗa ma sojojinsu a kowane lokaci. Ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Sayyid Abbas Araghchi, a wani rahoto da jaridar Reuters suka ruwaito, ya tabbatar ma da ƙasashen duniya da suka jibge sojojinsu a gaba kusa da mashigin Hormuz da kuma yankunan da ke kusa da bodoji na Jamhuriyar Musulunci da Iran da cewa su tabbatar da cewa sun kwashe sojojinsu. Idan ba haka ba kuma, duk abin da ya faru da sojojinsu, kar su zargi kowa, su zargi kansu, saboda ya ce akwai alamun cewa har-hare za su iya faɗa masu kowane lokaci, ko kuma haɗarin jirgi, ko kuma wani abu mai kama da haka. Wannan dai wata magana ce mai harshen damo da shi jagora, ko kuma a ce a minista harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Sayyid Abbas Araghchi, yake yi a halin yanzu. Kowa ya sani cewa duk wata ƙasa da ta kawo soja kusa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to ana iya haɗa kai da ita domin a ci amana, a ci zali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma a farmaki sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da wannan ƙasar, ko kuma da haɗin kan waɗannan sojojin. Kasancewa duka mafi yawancin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai suna ƙiyayya da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma duk wani abin da zai cutar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba su son ya wuce, sannan kuma suna fatan ya faru da ita, ya same ta. To yanzu abin da nake tabbatar muku da cewa Iran ta ce duk wani wanda yake da soja a kusa da buɗe ta ya kwashe abin shi. Wannan kuma wallahi tallahi, tunda kuka ji Iran ta yi wannan magana, dole sai kun ji wani abu ya faru. Dalili kuma shine, idan dai har ba su kwashe sojojin su ba, to za ku iya jin an kai farmaki, ko Amurka ta kai, ko kuma Iran din ta kai da kanta, domin sun tabbatar da cewa munafukai ne, annamimai ne, za su iya ma haɗawa da su domin a kutso ta cikin ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci, kamar yadda Amurka da ƙasar Isra'ila suke fatar su ga sun yi ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ya ce barazanar tashin hankali ko kai masu farmaki za ta iya faruwa kowane irin lokaci. To kenan, wato idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. A halin yanzu muna jira mu gani sojojin da suke da base base a yankin na mashigin Hormuz da kuma yankuna na wa Arabian Sea da kuma wasu yankuna na kusa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, shin za su yi amfani da wannan gargaɗi sannan kuma su makan su kiyamun laili su kwashe sojojinsu, ko kuma yaya za su yi kunnen uwar shegu sannan su kangare domin ganin abin da zai faru, ko da da gaske Iran take yi ko ba da gaske ba? Wannan shine abin da muke jira mu gani a halin yanzu. Sannan kuma kun san da cewa a halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓo makamai na ƙasar Amurka, har da shahararren jirgin nan na ƙasar Amurka wanda yake da darajar kuɗi sama da dala miliyan 75, wanda samun irin wannan wato jirgi mai tsada da technology a wannan zamani ba ƙaramin aiki bane, wanda sai irin ƙasashe manya irin su Amurka, irin su Faransa, irin su Jamus su suke da irin wa'annan jirage a halin yanzu. Amma Jamhuriyar Musulunci ta kaɓo shi, wanda har shi shugaba Donald Trump yake cewa pilot guda biyu da ke cikin wannan jirgi an samu an ceci rayuwarsu, wadda bamu da tabbaci, bamu da garanti, domin kuma.